So in muka yi searching remove BG a nan, closing ɗin nan, a nan inda aka rubuta upload image, sai mu shiga ɗauko misali image ɗinmu wannan, mu danna done. A nan ya gama, sai mu danna download. A nan ga plus, sai mu ƙara. Misali mu ɗauko wannan, mu danna done. A nan ga preview, sai mu danna download. Mu kuma zuwa mu yi adding. Yanzu mu danna wannan done. Ga preview. So ina so wannan shine remove BG. Akwai kuma Slicer remove BG. Za kuma ka iya ɗauko application background eraser ko magic eraser ko remove BG. Za kuma ka yi amfani da wannan Pixel Lab. Okay. Sai ka danna download image. Ga shi nan download. Ga remove background. So bayan remove BG, Slicer, ga Pixel Cut, removal.ai, ga Photoroom, za ka iya cire background da ita. Ga wannan free image background remover, Adobe Express, za ka iya cire background ɗinka da shi. So ga Canva online image background remover. So ba iya waɗannan guda biyun ba ne, amma wannan guda biyun is for now is okay, amma ba iya su kaɗai ba ne. Ga removal.ai, Pixel Cut, Adobe Express, Photoroom. So ba iya waɗannan guda biyun ba ne, akwai wasu result ɗin. So amma iya wannan ma sun isa. Naka a kaga akwai kamar Pixel Cut 7, muna da Photoroom 8, muna da Adobe Express. Su da sauransu, ba wuraren da yawa. Amma wannan ko da wancan website ɗin bai ma ba, in ka ɗauko key ɗin kai searching remove BG, za ka ga Slicer, Removal AI, Photoroom da wannan. Ga remove BG video shi ma, ga in na bidiyo ne, ga wanda zai cire ma background ɗin bidiyo. Muna da remove video background, on screen remove video background, remove video duka, vmake, CapCut background from video free, su duka. Ga tutorial na a YouTube wanda duk zai koya mana yadda zaka cire background daga bidiyo. So wannan shi ne. So in ka gama, ka samu yanzu ka samu wannan idea ɗinka, ka yi sketching abin da za ka zana, ka yi sketching na kowane scene da tallan da za ka yi, ka samar da script ɗinka wanda ka haɗa komai, ka samar da media asset, ka samar da ko ka cire background, sai ka shiga CapCut, InShot ko YouCut ko KineMaster, sai ka generating advert video ɗinka. In ma za ka yi generating wasu images ne, duk ka gama generating komai, Sai ka shiga CapCut, YouCut ko InShot ka yi abinka. Already dama script mun yi, za ka iya samu, za ka generating script ɗinka da ChatGPT ko DeepSeek da sauransu. So duk in ka gama wannan duka, sai ka je video editing application ka yi edit ɗinka. Yanzu zan ƙara mana misali na bidiyo guda ɗaya na product advert, wanda daga shi shine zai zama finalizing na level 2, wanda zai zama duk wani abin da ya shafi product advert videos, commercial videos, zai zama mun ƙarƙare shi a daga wannan misalin. Kuma ina iya yi na nuna mana yadda za mu samu idea, yadda za mu sami inspiration, kuma na koya mana yadda za mu yi. Ka ga is yanzu kai ya rage wa ka zauna ka yi. Duk da ita Pinterest akwai bidiyoyin waɗanda a motion graphics videos ba za ka iya yin su da CapCut ko InShot ko makamancin haka. But you can try your best ka ga ka yi wani abu mai kyau. Akwai abin da an yi shi da Alight Motion, but idan kana da creativity da tunani mai kyau, za ka iya yin su, za ka iya tunanin yadda za ka iya sarrafa shi ka yi shi a InShot ko YouCut ko makamancin haka. Saboda editing is just about creativity, tunani ne da yadda za ka zo da wani abu. In creativity ɗinka ya fi nawa yawa, za ka yi editing da ya fi nawa kyau. Wannan shi ne. Mu haɗu a bidiyo na ƙarshe a wannan module ɗin. Na gode.